Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Budurwa kuwa shekara 40? A sai dai ko anisa. Ke anisa ce, ba budurwa ba ce.
Yanzu ta samu wani, amma ƙasansu ba ɗaya, shi ɗan wani ƙasa ne. Shin to menene mafita
To ai yanzu duniyar ƙasa ɗaya ce, kawai ki aure shi ku tafi can, ko shi ya dawo nan. Ai ba maganan zaɓi. Yanzu ki kai shekara 40 ba ki aure ba, kuma wani ya fito ki tsaya kina wata shawara. Ai kawai tawakkali alallah wa zawwajihi. Ki dogara ga Allah, ki aure shi kawai, ki yi fatan nagari ne. Na'am.
Wannan ta ce tana so ne da Allah a taya ta da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta haihuwa, da sauran masu buƙata.
Allah ya baki aihuwa mai albarka. Ni ba zan miki addu'ar aihuwa kawai ba. Ha? Dan duk mutanen banzan da kika gani a duniya aihuwarsu aka yi. Fir'auna aihuwarsa aka yi. Shekau da yake tada bom a Maiduguri aihuwarsa aka yi. Mutanen kirki ma aihuwarsu ake. Da haka ku yi roƙon Allah ya ba ku zuriya ba. Na'am.
Wannan miji ne ya ce wa matarsa idan ta fita a batun aurenta, yanzu kuma ta fita, yanzu ya magana auren?
Aure ya mutu, saki ya faru, saki ɗaya ne, saki ne mu'allak, saki ne ratayayye, an rataya shi a jikin wani abu. Duk sakin da aka rataya shi akan faruwar wani abu, in abin ya faru, ya saki ya faru. Ina fata ana fahimta. Wani ne matarsa ta yi ado, ta yi kwalliya, ta zo ta tsaya, ta juya, ta sake juya, ta ce yaya? Sai ce wallahi in baki fi wata kyau ba na sake ki. Sai ce kai, subutan baki ta faru. Sai suka tafi wajen al'imamu Shafi'i tambaya. Ya ce wa al'imamu Shafi'i na ɓaro ta. Ya ce me ka ɓaro? Ce matsala. Me ya faru? Ya ce wallahi na cikin matsala. Ya ce me ya faru, ka faɗa mana. Ya ce matata ce ta yi kwalliya, na kalle ta, na ga ta yi kyau, sai na ce in ba ta fi wata kyau ba na sake ta. Yanzu malam ta saku? Sai al'imamu Shafi'i ya ce sa ranka a inuwa, domin matakka ta fi wata kyau. Sai kabbara ya sumbaci hannun al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i ya ce dalili na shine Allah cewa ya yi ashamsu wal qamaru bi husban, wata da rana suna da haske, ma'ana suna da kyau, amma ya ce ya halicci mutum fi ahsani taqwim, a mafi kyawu. Tunda ku ahsan ne, to mutum ya fi wata kyau. Da haka matarka ba ta saku ba. To in ba irin wannan ba, in mutum ya rataya saki a jikin wani abu, to in abin ya faru matarsa ta saku. Na'am.
Wannan take cewa wani malami ne ya neme ta, sai ta yi musu buƙatuwa, ta ƙi amincewa. To tun daga wannan lokacin duk wanda ya zo sai ya tafi, ta kasa samun wanda zai aure ta, ita ta rasa yadda za ta yi. To shi ne take so malam ya taya ta da addu'a, sannan kuma a ba ta shawarar ya za ta yi ta daga auren.
Allah ya baki miji nagari, amma kar ki haɗa abu biyu da ba su da alaƙa. Yanzu nan muka ce ga wata ta yi shekara 40 ba ta yi aure ba, ko ba ta samu miji ba, ta kai shekara 40 a duniya. Ita kuma wane malamin ne ya hana ta aure? Da haka babu alaƙa, kawai ki ɗauka Allah bai ƙaddara ba, lokacin da Allah ya ƙaddara za ki yi aure.
Na'am.
Na'am, wannan tambaya take wai ya halasta mace ta yi aikin polis?
Ta yi aikin polis, ni a wajena ya halatta. Bal idan ma ta zamana baiwar Allah ce mai manufa kuma tana so ta yi aikin polis don manufa, to lallai mustahabi ne. A wani lokaci yakan zama wajibi. Yanzu misali, idan aka zo za a zalunce kika je shagon 'yan sanda, sai aka ce je ki wajen 'yan sanda mata ki yi bayani. Kina zuwa sai kika ga 'yar sandar da kika fara gani ta miki sallama, ta ce assalamu alaikum. Hankalinki kwanciya zai yi ko daɗa tashi zai yi? Ashe kina buƙatan wakilci a wajen kenan. Tunda kuwa muna buƙatan wakilci a wajen, dole ne mu je mu yi. Ba wanda muna jiran wasu ne su je su yi. Muna iya cewa to duk muminai mutanen kirki matan ƙwarai daga cikinku kar su yi aikin polis. To kenan sai shashashu waɗanda suke kusa da kafirci sai su je su yi, ba za su wakilce mu ba. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara, mu sani cewa muna buƙatan wakilci. Na'am.
Na'am, wannan cewa take wai ya halasta mutum ya yi sallar farilla ya karanta Fatiha ba tare da sura ba?
Saboda me? Kuma wace irin sallah? Ko da yake kin ce sallar farilla. Idan rashin iyawa ne ya faru, babu wani abu. In baki iya wani abu ba sai fatihar, babu wani abu, sallah ta yi.
Na'am, sannan nan ta ce kuma ana yin ƙabli ko ba'adi a sallar nafila?
Ana yin ba'adi da ƙabli a sallar nafila. Babu bambanci tsakanin ƙabli da ba'adi a sallar na abin nan tsakanin sallan farilla da sallan nafila, sai a wurare shidda. Na'am.
Na'am, sai tambayan ta gaba take cewa tana so ne a ma samari matasa a sasa cikin addu'a Allah ya shirye su. Na'am.
To da kin ce dai Allah ya shirye mu gaba ɗaya, amma dai matasan namu sun fi buƙata.
Yawwa to. Yau.
Gaskiya matasanmu suna cikin wani yanayi kuma rashin tarbiyya ne.
Amin. Tambaya ta
Allah ya shirya mana gaba ɗaya. Na'am.
mutanen wannan lokacin. Na'am, wannan take cewa wai kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutanen da suke wannan lokacin kafin zuwan Annabi ya addinin su yake?
Alaihi wa sallam. Ana kiransu ashabul fatra. Tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Annabi Isa akwai shekara 500 da wani abu. Waɗanda suke wannan lokacin bayan lalacewar karantarwar Annabi Isa ana kiransu ahalul fatra. Allah shi kaɗai ya san yanayin da suke ciki, saboda wasu suna ganin ahalul fatra ‘yan wuta ne in ba su musulunta ba, in ba su bi karantarwar Annabi Isa ba. Wasu suna ganin kuma akwai maganganu da yawa a kai. Babban abin da ya fi dacewa mu ce Allah ya fi sanin yadda zai yi da su. Na'am.
Na'am, wannan kuma tambaya biyu ne amma duk iri ɗaya. Wannan ta ce ita mahaifiyarta ce, ɗaya kuma ita mareniya ce. To duk sanda suka yi laifi tsakaninta da mahaifiyarta babu nasiha sai dai duka da tsinuwa. Haka ita ma wancan mareniyan sai dai a dake ta a tsangwame ta ko kuma tsinuwa. To yaya hukuncin wannan yake?
To, na farko uwa da take tsine wa ‘yarta akwai hatsari, saboda tana lalata rayuwar ‘yarta. Ko za ki ɗan zauna, yawwa, kar ki kwanta a jikinta. Tana lalata rayuwarta saboda tsinuwar za ta yi tasiri a jikinta. Allah ya sauke. Sannan na marainiya, Wacce take a cin zalin marainiya, to tana jefa gidanta cikin hatsari, domin Allah yana saukar da albarka a gidan da yake akwai marayan da ake mutunta shi. To in kin ɗauki kishiyar haka, kenan yana saukar da bala'i a gidan da yake akwai marayan da ake wulaƙanta shi. Na.
Na'am, wannan kuma tana buƙatar addu'a ne, ɗanta ba lafiya, an yi magani, an yi magani, amma har yanzu abin yaƙi.
Allah ya ba shi lafiya, a gwada yi masa ruƙuya shar'iyya.
Warkewa.
Na'am.
Na'am, shikenan, sun ƙare.
To Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka. Waɗanda suke da 'ya'ya a cikinku, Allah ya wa 'ya'yansu albarka. Waɗanda ba su da 'ya'ya, Allah ya ba su in suna so, ya ba su masu albarka. Waɗanda suke da aure, Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakaninku da mazajenku. Waɗanda ba su da aure, Allah ya ba su mazaje na gari. Allah ya kawo walwala da wadata cikin gidajenku. Allah ya saukar da rahamarsa a cikin rayuwarmu a wannan wata. Allah ya ‘yanta mu daga wuta. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mala.